Ina jin ki. Kin san me yasa na kira ki? Saboda kan students hana mu in gaya miki abin da zan gaya miki aka tashi. Ai kin san Salma? Kin san abin da yasa take zuwa gidan ku? To zuwa gidan ku nan ma da take saboda babanki take zuwa. Wai ya iya dressing, ruwan kanshi yana burge ta.
Dama can ni babanmu ya iya kwalliya yarinya, dan ba ga idan ya kwalliya inda mamanmu take cewa yayi kyau ba ne.
Dan Allah ba ki gane ba.
Yaya dai?
San shi take yi. Kuma da aure. Ta ce mu ma sun gama maganan aure. Da baban nan ana gaya miki kina ɗaukar wasa ne. Amma fa dan Allah
Na, yan kawai ka bata.
Wallahi maganar da na gaya miki gaskiya ne.
Magana aure.
Ki zauna dan Allah ki gaya miki. Kar ki ce na gaya miki, kin ga gaba idan na jiyo ba zan gaya miki ba.
Yaro, yaro. Yaro, yaro ne. Gaskiya wasu yara ne ba san ya kamata ba, amma wasu kuma daban suke. Kamar Salma. Gaskiya Salma ta fidda zakka, ki duba abin da karamcin da ta yi min. Ki duba abin da ta kawo min.
Ai Salma ta daban ce ita, saboda iyayenta dattawa ne ƙwarai. Shi yasa ka komai nata tana yin shi cikin manyanci.
Ni ko akwai abin da ke so in gaya miki, amma bari ma dai in bari. In ta yi tsami kya ji.
Yanzu malam, tsakanina da kai har akwai wani abu wanda ba za ka iya gaya min shi ba sai in ta yi tsami na ji?
Ban da ke da abinki, ai ba kishiya da ce zan miki ba ko? Balle ki daga hankalinki.
Amma kishiyar za ka kai mana, waye hana ka?
Me da bata da kuma?
Eh, babbar magana ne jiya ta wasa ƙwaƙwalwata, na rasa hanya da zan biya in fita a sarƙaƙiya.
Assalamu alaikum. Samira! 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 Ah. Na yarinyar nan ta tafi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Daga nake?
Yayi, na ji maƙota ne aro littafi.
Makota? Amma kuma shine sai ki ɗau jiki kawai ki fita ki bar gidan babu kowa? Ah, to ko yanzu kika fita in wani mugun abin ya shigo fa?
Ya haƙuri, to ba zan sake ba.
Kawai abin da zaki ce kenan na yi haƙuri. Ba na son irin haka. Ba na so. Kin ga gidan nan daga ni sai ke ni kaɗai. Ba na son kuma haka ta rinƙa faruwa. Ba dan kina ƙanwata kawai shine zaki abin da kika ga dama a gida ba, ban ɗauko ki da gida na kaki nan ba. A'a, saboda irin wannan idan buƙata ta taso ki haka ki tsare gida kuma. Yanzu me kika dafa min?
Wallahi ban dafa komai ba yayi.
Kamar yaya baki dafa komai ba?
Wallahi sabida na yi aiki ni ma sauran biredi ne na ɗauka na ci da jarmiya na safe.
Mage ce ke? To yanzu ni me zaki dafa kenan?
Yanzu bari in sauri in je in dafa maka indomie don ya fi saurin dafa.
Indomie. Ga miki ni yaro ne, ki nemi wani abu dai muhimmi da zaki dafa min, ba magana indomie ba. Ki je ko doya ce ki samu ki soya min. Sauri yunwa nake. Amma kar ki sake.
Salamu alaikum.
Hakan da niyyar cin fuska ta wani kuma. Kuma ita ma babu da akwai san ba za na aminta ba. Ya kamata ku yo fahimtar hakan ba zan cuce ku ba. Yanzu na ba rabbi al'amura fita.
Sai na kin dawo?
Na dawo, Umma. Lafiya na ganki kin zauna kin yi shiru kina ta tunani kamar wata mara lafiya?
Ba na jin daɗi, Husaina. Ina jin jikin nan nawa ne yake so ya tashi.
Ayya, subhanallah, sannu Umma.
Sannu.
Sannu.
Ya na ganki keke kaɗai yau, ina Salman, ko ba tare kuka dawo ba?
Umma, rabu da mara mutunci. Wallahi Umma, Salma ta bani mamaki.
Me ya faru?
Ce min ta wai Abba take so. Kuma wai aure take so su yi da shi. Amma sun tattauna magana shi da ita.
Me?
Wallahi Umma, haka ta faɗa min.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Umma, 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 sannu, sannu, ina inhaler ki, sannu.
Wallahi dakta, rashin auren nan yana damuna sosai. A ce gida kamar yadda nake da nawa tare da yara manya, wasu ma har girma ya kawo musu, amma a ce babu wacce za ta kula da su. Yawanci ma na fita waje gaskiya hankali na ba a jikina yake ba, ina koma gida saboda ina son samu wacce za ta rinƙa kula da shige da ficen yaran nan fa.
Wato abin da aka daɗe kenan dama ina ƙoƙarin sanar da kai amma baka gane ba. Kuma ai bai kyauta a ce kana zaune a gida tare da yarinya da hatta kai a ce ta yi aure ba, kuma kai baka da aure. Gaskiya dole a riƙa zagin ka.
To amma ba ma wannan ba tukunna. Akwai muhimmiyar magana a gaba, wa ma mutum zai aura ɗin. Dan kai la'akari da irin ɗabi'u da halaye na mata da yake yanzu, musamman ma waɗannan 'yan mata. Dan wani lokacin ma gwara mutum ka ɗan duba ka laluba ko a zaurawa ne, sai in ka ci sa'a sai ka ga an dace. To amma inda gizo yake saƙar, kar ka je garin neman gira kuma ka rasa idanu.
Haka tana min da wata magana da ka faɗa haka. Akwai wata yarinya ƙawar 'yata wadda suke makaranta tare. Akwai lokacin da ta samu ɗan matsala haka a maganar makaranta, na biya mata kuɗin registration. Tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu. Sai yarinyar ta ƙulla kyakkyawar alaƙa da 'yata, suka riga ƙawanci.
Allah sarki.
Kwatsam sai gashi yarinyar nan ta fita wai ta mun tayin kanta kan tana son aure ta.
To, ita yarinyar da kanta?
Ƙwarai kuwa.
To wai tsaya tukunna, ba ta san cewa kai dattijo ba ne ko ba ta ga alamu ba?
Dattijan fa a halin da ake ciki ma dai yanzu mun da ya. Hello? Assalamu alaikum. Husaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa to.
Me ya faru kuma?
Cikin iyalina ne ya tashi.
Subhanallah.
Arabic scripture were written originally
Yawwa Hajiya. Dama ban gaya miki ba. Ina so in tambaye ki gobe da safe in je gidan su Usaina.
Salma. Gidan su Usainan nan kullun ke kenan a hanyar gidan su. Ni na gaji da zancen zuwa gidan su Usainan nan. Kina ta faman zuwa gidan su Usaina, ni ban taba ganin Usaina ta zo gidan nan ba. Sai ke kike ta faman zurto gidansu?
Hajiya fa ita ma fa ta zo su ɗaya fa. Kuma kin ga fa yanzu fa babanta ne fa kawai fa zai ban saƙo fa.
To. Allah ya kai mu goben lafiya. Au. Ke ni na manta ma. Baban ke ce tambaye ki ya maganan auren naku da Salim. Me kika shirya? Shawara kika yanke?
Ni Hajiya, ni kan gaskiya da kun bar maganan Salim ɗin nan. Kin ga fa shi fa yaro ne kuma gashi da zuciya. Tun ma bai aure ba kenan. To Hajiya, ba gara mutum ya auri babba ba wanda ya taɓa aure? In ka mishi abu fa sai ya ce yarinta ne fa.
Tabɗija. To sai ki samu baban naki. Ki gaya masa wannan shirman maganan naki da kika kitsa wa kanki. Ki tunkare shi ki gani idan zai amince miki.
Mhm. To in gaya miki mama bata da lafiya saboda me? Oh, kin ɗauka ban san abin da kike kullawa ba ne? To ta zo asibiti kuma ta kwanta, hankalinki ya kwanta. Kar ki yadda, kar ki kuskura ki ce za ki taku kafa ki cikin asibitin nan, wallahi sai kin yi nadamar zuwa.
Ke da waye?
Wata ce.
Waye kawo ka?
Salma ne ta ce mu kawo shi.
To.
Kuma ta ce tana gaida mara lafiya. Sannu.
To shi.
Ta gaida mu.
Kawo shi na shi. An duba shi.
Kuma ta ce tana gaishe.
Salamu alaikum, ranke daɗe. Gani na ƙaraso. To, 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 masha Allahu. To, na gode, na gode, madalla.
Malam, kai ne bakon Hajiya?
Eh, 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 na'am.
Me ya kawo ka gidanmu?
Ai, Hajiyan ta san da zuwa na ko?
Ba wannan na tambaye ka ba, me ya kawo ka gidanmu?
A'a, ca nake turo ka ta yi akan mu shiga gidan. To wannan shine aikin da za ka yi bakinka alaikum, ko?
Bismillah.
Yawwa.
Raba kai ba alƙawar sai dai gyaran gida. Ba zan yi hakan da niyyar cin fuska ta wani kuma. Kuma ita ma babu da akwai san ba za na aminta ba. Ya kamata ku yo fahimtar hakan ba zan cuce ku ba. Yanzu na ba.
To, to, sannu ko? Yawwa, bismillah.
Na yarda da ke aminiya, na riƙe ki a rayuwa. Me yasa kin kamin haka kika samu
Salamu alaikum. A'a, sannu zuwa Alhaji.
A'a, Jaju.
Na gajiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ka sha hanya?
Wallahi.
To kaga ɗan akurkin namu da muke manage da ni da yara.
Hajiya nan ai ya wuce a kuri. Sai dai hamdala. A guri yayi wallahi.
Ya kana ganin da bako kuma kana zaune? Ka tashi ka tafi ma.
Ga wannan mahaifi.
Kai. Hajiya, wannan ɗanki ne?
Eh, wallahi Alhaji. Ai daga shi sai ɗan autana. Eh.
To. To ba laifi, to Allah shirya. Allah shirya. To madalla. Yau dai na zo na ga waje.
Gaskiya.
Waje yayi kyau wallahi sosai. To Allah taimaka. Allah taimaka.
Ina ji daɗi sosai.
To dama magana ce guda ɗaya. Ni abin da ya kawo ni a magana ce da na zo da ita, bana kuma so a ja dogon zare. So nake idan na turo magabata na akan zancen nan, tunda ni ba mazauni ba ne. To abin na fi so a kawo shi kusa-kusa, zancen auren nan a samu a Eh, shine na ce to bari in zo in shawarce ki, ya kika gani?
Babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya shige mana.
To amin, to amin.
Eh, babbar magana ne jiya ta wasa kwakwalwata, na rasa hanya da zan biya in fita asar.
Ok, ga wannan. Ka kai pharmacy ɗinmu. So akwai nurse ɗin da za ta zo za ta yi mata wannan allurar. Kuma da Allah tana buƙatar hutu saboda yanayin jikinta. For only 24 hours kada a ƙara barin wani ya zo ya same su da Allah. Allah ya ƙara sauƙi.
Zan wuce.
To.
Ni dai ina ganin ki cikin damuwa. Me yake faruwa ne?
Kawu, dole ne. Matsalar yaran nan ce. Wasu a dole ba zan kula kowa ba. Ko abokin kasuwanci na sai gane da shi sai tashin hankali da ɓacin rai. Kuma ni ina ga kamar ban wuce lokacin auren nan ba, kawu.
Kwarai da gaske. Wannan ai zancen banza ne. Za su aure ki ne? Ai ba zai yiwu ba wannan. To abin da nake so in gaya miki, ki ci gaba da sauraron duk wanda kike so. Aure za a yi shi ba fasawa. Shin ma wanne lokaci ake samun yaran?
Sai ƙarfe 4 na yamma suke dawowa gida.
Karfe 4? To shikenan. Zan zo i wannan lokacin da ake samun su. Kar ki damu. Koma ciki.
To kawu. Ka gaida gida.
Sai an jima, na gode.
Ka gaida sai ina.
Amin.
Raba kai ba alƙawar sai dai gyaran gida. Ba zan yi hakan da niyyar cin fuska ta wani ba. Kuma ita ma babu da akwai san ba za na aminta ba. Ya kamata ku yo fahimtar hakan ba zan cuce ku ba. Yanzu na ba rabbi al'amura fitini a sarkakiya.
Ko don kin gani da wannan? ‘Yar uwata ce.
Malam, ka bar noƙe-noƙe, ka gaya mata gaskiya kawai, ‘yar uwarka ce kuma matar da zaka aura in Allah ya yarda, sai me?
Da ma dai mai da wuƙarki kika yi. Ina ce Salim ne dai. To ya ishe ku, Allah ya ba da zaman lafiya. Ni dama ban ɗaura aka ba.
To kin ga Salma, tsaya ki kin ga. Salma, na san baki ji daɗi ba lokacin da kika gama a bakin chemist. Wannan yarinyar da kika gama tare da ita, cousin ɗina ce. Kuma babu wani magana aure tsakanin.
Dakata, Salim. Dakata, na daɗe da isa da bai iske ka ba ne. Amma ina so ka je ka auri 'yar uwarka. Ni ma na je na samu mijin aure.
What? Salma, kina sane da irin maganar da kike gaya min kuwa? Wannan ai ba wannan.
Kaga dakata, bani da lokacin sauraron ka. Bani da time ɗinka. Kana ji na ko? Kawai ka je ka auri 'yar uwarka. Kowa Allah ya haɗa shi da rabansa.
Amma wannan ai bai kai wannan ba wani abu ne da ya faru da zaki ce ba zaki ɗauki irin wannan matakin, bai kamata ba. Wannan matakin yayi tsauri Salma, tsaki kinga.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
To ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asaba, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gari.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Eh, babbar magana na jiya ta wasa kwakwalwata, na rasa hanya da zan biya in fita a sarƙaƙiya.
Babbar magana kuke faɗi, ban ganta a komai ba. Na yi alkawarin zama da ku, ba zan bata gida ba. Babbar magana na jiya ta wasa kwakwalwata. Saki ɗau haƙuri mahaifiya, haka ba zai faru ba.
Wannan lamari da rikitarwa a yanayin rayuwa, babu zato babu tsammani na shiga damuwa.